A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahil azizul jalilur rahmanir rahim. Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci da fatan alkhairi ga kowa. So ina gona ina aiki da safen nan tare da yan uwana ma'aikata da suke kama mun. Barin dan juya muku kamar tawa don ku tabbatar a gona nake ina aiki na, ba ci ma zaune ba ne ni. Gonar shinkafa ce iya ganin ka. To masha Allah. Sai gashi na samu kiraye-kiraye dangane da wani posting da Dan Maula Promax ya yi, wato Adamu Ashaka. A cikin posting ɗinsa, kamar yadda kuke ganin screenshot gashi nan a Facebook ɗinsa ya ɗora cewar zai yi bidiyo ya bayyana cikin ni da shi a tantance waye Dan Maula a cikin mu, saboda ga receipt ya nuna wanda aka tura mun kuɗi ₦200,000 daga Baban Chinedu. Ni wai na koka masa, na ce masa ina fama da an yi min haihuwa, ina so zan yi suna. So don haka da Allah ina neman taimakonsa, shi ya tura min kuɗi kuma Rara ya tura min kuɗi. To magana tura kuɗi ba ƙarya ba ne, amma maganganun da ya yi su ne ƙarya. Saboda kuwa ban ga laifi ba idan mutum ya yi maka wani gudunmawa da ka nema ya haɗa ka da wani, shi ya yi volunteer a jikinsa ya yi maka, dan ya ga ba zai iya haƙuri ba ya dawo ya ɓata aikinsa ya bayyana abin da ya yi saboda riya duniya ta gane ya yi, to babu laifi, dan ni na ɗauka gudunmawa ce aka yi min dan Allah. Wallahi azim a stage ɗina, in ba dan ƙaddarori da Allah ya kawo min ba, harkar mai nake yi kuma shago na sau biyu yana ƙonewa, kuma ba a hannuna ba, ƙona min ake yi. Na fi ƙarfin jari na ₦1 miliyan da nake juyawa har in taimaki wasu a cikin a ƙarƙashi na, kuma har nake aikin gona a ciki kamar yadda har yanzu ina yi, ban daina ba sana'a ta noma. To amma a yanzu sakamakon jarabawa da aka samu babu ƙarfin da ake yi irin abin da ake yi da. To Allah ya sa ina kwantar da shi Baban Chinedu, muka yi magana da shi, na ce mai ga kaddarar da take faruwa da ni a shekarar baya 2025. Za ku ga date nan a cikin receipt din, ga watan Nuwamba ne, 11 ga watan 11 tura wannan kuɗi. Na ce da shi da Allah ya haɗa ni da Rara, tun da Rara ɗan siyasa ne kuma neman jama'a yake, kuma mu 'yan midiya ne, idan muka ga ayyukan alkhairi da ya dace mu taya shi za mu iya taya shi gudunmuwa. Ina buƙatar ya bani gudunmuwa ga wato yanayi da nake ciki. Na samu jarabawa a shekarun baya, shekara 2 zuwa 3 da suka gabata, kuma na yi hasara ninkin ba ninkin. Har yara ne da ni a ƙarƙashina da suke kama min sana'a, amma sakamakon rashin ƙarfi ga dai abubuwan da suke faruwa. Da Allah, tun da shi ma'abocin tallafi ne wa masu ƙananan ƙarfi kuma ta fuskar siyasa, to in zai haɗa ni da manya ko kuma ya shi ya yi min hakan. Shi Baban Chinedu ya ce to in bari zai haɗa ni da Raran. Bayan kwana 2 sai ya kira ni a waya, dan ni har na dan shafa amma da cewa na yi masa wannan magana. Sai ce to Raran ya ce a turo account. Na tura masa, sai na ga alert, kuma da na ga alert din na ga sunan Baban Chinedu ne. Na yi kira shi, na yi masa godiya, na ce da Allah ya yi min godiya zuwa ga Rara. So wannan su ne maganganun da muka tattauna, amma tun da shi Adamu Ashaka ya ce yana da voice na bayanin da na mai ciwon ni ina neman ragon suna. Ni dai na san rabona da haihuwa tun shekara 7. Ina da yarinya a shekara 8, ina da yaro dan shekara 7. Bayan su ban san wa na haifa da zan nemi wani abu na suna, kuma duk ɗawainiyar da nake yi, wallahi al'azim na kashe ya fi 500,000 ma a haihuwar da aka yi min ta bayan nan. Duk ɗawainiyar da nake daga yan uwana da nake tare da su sai ni da nake yi, na kuma san yanayin da nake ciki. Kuma Allah ya sa lokacin da shi Baban Chinedu ya turo kuɗin, mata na sai da na shaida mata, yan uwana da nake harkokin kasuwanci da su na shaida musu. Ina ga a kuɗin nan ma 100,000 na amfana da su, ɗarin nan sadaukar da su na yi. To saboda haka ina jira Adamu Ashaka. Ni duk abin da zan yi da mutum na fi son duk abin da zai yi idan ya faɗi gaskiya, wallahi ban ganin laifi, saboda dan midiya ne ni, na san komai yana iya faruwa. Zaka iya tono wani abu saboda kai trending ko kaga kaman gare ni, tunda naman gare ka ba laifi ba ne, amma kar kai ƙarya, kai mun shari. Ka ce Baban Chinedu ya tura kuɗi, ya tura, kuma ni ban saka Baban Chinedu ya tura ba. Ka ji inda na ce ya sada ni da shi, ka kuma ce Rara ma ya tura, to ka kawo receipt ɗin Rara, ka kawo tattaunawa da muka yi, na ce ga abin da nake buƙata. Sannan kuma kun yi shawara da Baban Chinedu a lokacin da muke waya da shi, kana tare da shi, ya nemi ra'ayina akan in bar su Baba Ismail tafiyar da muke ta zaman lafiya. Ya ja hankali na, mun fi minti 30 muna magana da shi, amma ba wanda na zayyana ma wannan asirin abin da muka tattauna. Ya nuna yana son in bar tafiyar su in zo in yi tafiya a cikin su, su yan da'awa, in rabu da waɗannan kiristoci. Ai a matsayina na malami wanda nake da fahimta, nake da mabiya, zan ba da gudunmawa ne addinin Musulunci, kar in ya dan yi amfani da interest in yi wa kiristoci aiki. Ya dai so ya raba ni da su cikin hikima. Na ce masa to na ji, na gode da gyara, kuma zan yi ƙoƙari in kiyaye da abin da na san zai taɓa addini na, in bar tafiyar Peace Ambassador Masussuka. Na ce da kai Masussuka ba aƙida ɗaya muke da shi ba, kuma ko gobe ta kama in bar shi ina iya barin sa, dan ba tare aka haife mu ba. Kuma ko na faɗa ko ban faɗa ba, ka san zan bar shi. Idan yanayi bai raba mu ba, mutuwa za ta raba mu wata rana. Da haka tunda ka ce na zagi Masussuka, ka kawo inda na zagi Masussuka a cikin maganganu na. Na dai san abin da na gaya maka kenan, na ce wata rana muna iya rabuwa. Sannan shi mutum ne wanda bai yarda da hadisai waɗanda suke kawo ta'addanci ba da kaskanta girman ma'aiki da kuma ƙaryata Qur'ani. Ina tare da shi akan wannan ra'ayin, amma bambancin fahimta ne tsakanina da shi. Kuma ko da na je wurinsa ya san a matsayin ɗan ɗariƙa na zo masa, ba a matsayin mabiyin Qur'ani zalla ba. Har gobe kuma haka muke tare da shi. Kuma ni musulmi ne, dole ina bin Qur'ani kuma na yarda da Qur'ani.
To saboda haka wannan shine abin da na sanya wa kana ga waɗanda za su ga wannan posting ɗin ana kiraye kiraye ko saƙonni ko su ji wani abu a ransu, kada ku ji damuwar komai. Wannan shine asalin abin da yake faruwa, kuma za mu ji ƙaryayyakin da zai zayyano a nan gaba. Insha Allah ta'ala a shirye nake da in yi facing challenges ɗinsa kuma tare da hujjoji in kuma ƙaryata shi, dan na fahimci la'ananne ne shi. Duk hanyar da zai nemi yawa mutane shari a tunaninsa yana iya karya tafiyar mu ko haɗin kan da muke na kawo zaman lafiya. Yanzu ma muka fara, kuma yanzu za mu ci gaba da da'awar mu, kuma za ka ga mu muna taro da Kiristoci na zaman lafiya a ƙasar nan, domin yanzu su ne amintattu, su ne masu amana. A satin nan na kashe abin da ya fi 100,000, yaro na da bashi da lafiya jini aka sa masa, an sa mai, an sa mai a cikin jikina, kuma an cira an saka. Duk abin da na yi na treating babu wanda ya ji a duniya ta sani, in ba ma Baba Ismail da nake da aminci da shi ba, da yake yawan tambaya na kira na, lafiya kake, a kaza ya kaza, in ce wallahi ina da dan wata lalura kaza da nake yi kaza, ya ce to ga wani abu na gudunmawa. Shi yana yi min ko ban roƙe shi ba, kuma duniya bata taɓa ji ba, yana kuma taimakonsa saboda Allah. Kirista ya fi ka tsarkin zuciya da taimako, idan yayi ba zai iya bayyanawa ba, zai riya ba. To kuma kake tunanin in saki wanda yake da aminci, yake nuna min amana, yake so na da zaman lafiya, in zo in kama wanda yake ya kauce wa tafarkin addinin Musulunci, maci amana, butulu? In butulci ne maka Baban Chinedu, zo ka faɗa ka ce ga butulcin da nema da yasa zaka bi ni da shari, ko kai Adamu Ashaka. Ba wanda nema butulci a cikin ku, kan ra'ayina nake, kuna kan naku. Kuma tafiyar ku ko tallafi dan kayi min gudunmawa ban roƙe ka ba, ba zai taɓa sa ni in bar tafiyar Masussuka ba, domin ra'ayina ne, kuma ni na ga ina iya tafiya da shi dan alkhairin da yake kawo yana asasa wa ƙasa zaman lafiya. Jama'a, Allah ya datar da mu, Allah ya sa mu dace.